الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muna cikin wannan sura, suratul Baqara. A karatunmu na jiya mun kwana aya ta 60, yau za mu tashi aya ta 61 insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك.
إن الذين آمنوا.
Na za a tashi.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana a irin wauta da ɗabi'u wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gamu da shi na mutanen shi bani Isra'ila. Allah ya ce wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhruj lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa 'adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr? Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Wa duribat alayhim az-zillatu wal maskanatu wa ba'u bighadabin min Allah ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Allah yana gaya mana ɗabi'un waɗannan mutane, yake cewa wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da ku bani Isra'ila, ma'ana ku kakanninku, ku tuna kun ji abin da suka yi. Allah ya ce wa iz qultum, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu iya haƙuri akan nau'in abinci ƙwara ɗaya ba tallin tal, wa huwa al-mannu was-salwa, a ce ba mu da wani abinci sai zumuwa, sai tsuntsaye, sai naman tsuntsaye, ba za mu iya haƙuri akan wannan ba. Fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka. Kaji ba su ma ce rabbuna ba, sai suka ce fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yukhruj lana mimma tunbitul ardu, ya fito mana da abin da ƙasa take tsiraswa, min baqliha, na daga abubuwanta masu kore, wa qisaiha, da maƙwanƙwasa ƙasa, wa kumiha, da alkamarta ko kuma tafarnuwa, wa adasiha, da waki, wa basaliha, da kuma albasarta. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce musu atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khairun? Yanzu sai ku nemi musanyan abu wanda yake mafi alkhairi da koma baya, sai ku nemi musanya da abu wanda yake koma baya da wanda shine mafi alkhairi, ashrafu shine mafi ɗaukaka. Ai a ta'khuzunahu, Yanzu sai ku karɓi wannan badalahu maimakon shi. Wal hamzatu lil inkari. Wannan alhamzar Annabi Musa ya musu magana ne dan musu, ma'ana dan cewa haka din fa bai da kyau.
فأبوا.
Ba abu suka ki an yarji'u, suka ƙi su dawo su ce to a bar shi ɗin mu ci gaba da cin mannuwar salwa ɗin a cikin wannan ɗimuwar da muke ciki.
فدعا الله تعالى.
Sai Annabi Musa ya roƙi Allah, fa qala ta'ala, sai Allah ya ce ihbidu Misra, ku sauka kowane gari, kowane gari min al-amsar, daga cikin garuruwa, ku je kowane gari ne, in kun je koma a ina ne, fa inna lakum, zai tabbata gare ku, ma sa'altum, abin da kuka roƙa, minan nabati, na daga tsiro, na daga shukar da kuke son ku yi ko, to ku je kowane gari ne za ku samu wannan. Shikenan kuma suka je suka ci gaba da noma. Allah ya ce wa duribat alaihim zillatu, sai ko aka sanya musu kaskanci, shine azillu wal hawa, kaskanta da wulaƙanta. Kai ne da ba ruwanka da zuwa gona, ba ruwanka da komi, sai dai a kawo maka ruwa ka sha, a kawo maka da babban abinci ka ci, a kawo maka nama, a kawo maka tufafi, komi a kawo ma. Sai ka ce a ka zaɓa kai ne ka je ka yi gagare shuka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan ka ci abinci. To shi sanya nan malam sai ya ce suka zaɓi ƙasƙanci da wulaƙanta, wal maskanata, da kuma alamar talauci, shine talauci.
أي
Asar faƙari shine wato ainihin alamomin shi, wal khizi, da kuma kunyata. Fa hiya lazimatun lahum, wannan ya lazamce su, wa in kanu aganiya, ko da ko Bani Isra'ila sun zama masu arziki, da ka kalle sai ka ga alamar kaskanci da talauci. Domin za a ga cewa duk yanda banasare yake da kuɗi, ya kai iya kuɗi, za a gan shi da ƙananan kaya, ƙananan kaya, matsatsin kaya. To kaga wannan alama mece ce? Alama ce ta kaskanci da talauci. Ko kuma ka gan shi gaban ruwa ana wani abu wanda bai dace ba da shi, ko cikin jama'a ana wani abu wanda bai dace ba da shi. To saboda haka wannan alama ce ta kaskanci da talauci wacce Allah ya sa musu. Duk yanda za su yi arziki sai ka gansu da alama wannan talauci. Luzumud dirhami ko wa in kanu aganiya, luzumud dirhami al-madrub lisakatihi, irin lazamta ta zinari wanda aka kera ga alamar shi, an gane ko, da kaga shi za ka ga alamar kerare ne. To irin wannan. Wa ba'u, Allah ya ce sai suka dawo bi gadabin min Allah, da fushi daga Allah. Suka dawo da fushi daga Allah Maɗaukakin sarki.
أي الضرب والغضب.
Shine sai suka dawo da fushi daga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana Allah ya fushi da su. Ma'ana ainihin hasira Annabi Musa ya ce musu atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu sai ku nemi musanyan abin da yake koma baya da abu wanda yake mafi alkhairi. Wannan alhamzar da ya kawo ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ai Annabi Musa kaman gatse ne yake musu, inkari ne yake musu, kamar yana cewa bai kamata ba, baya kamata a ce ku nemi musanyan abu wanda yake koma baya da wanda yake maɗaukaki. Bai kamata ku nemi musanyi da rayuwa wacce take maɗaukakiya ba, ku zaɓi makaskanciya. Annabi Musa yake ce musu haka. To shi sanya Allah ya ce sai sanya musu wannan kaskanci. Sai Allah ya ce zalika ai ad-darb wal ghadab, wannan sifa ta kaskanci da Allah ya sanya musu da kuma fushin da Allah ya yi da su, bi annahum, dalilin cewa su din kanu yakfuruna bi ayatin lahi, daman ɗabi'ar su ce sun zamo suna kafurce ma ayoyin Allah. Su Bani Isra'ila na duk irin ayoyin da suka gani, duk irin abubuwan da suka gani gaban su fa sun ga abin da Fir'auna ya ce shi Allah, ga azabar da ya rinka musu, ga yadda Allah ya yi da shi da mutanen shi. Gaban su suka zo suka bauta ma ɗan maraƙi, ga abin da ya faru da su. Gaban sun ga aya a an Annabi Musa ya buga teku, ya bugi teku, sun samu hanya sun wuce. Gaban su an yi kaza, gaban su an yi kaza, gaban su an yi kaza. Shi sana Allah sai ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin Allah alastumra.
Dama su sun zama suna kafirce ma ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, kuma sannan wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, kuma yana daga ɗabi'ar sun zama suna kashewar annabawa ba tare da wani haƙƙi ba, ka Zakariya, kama annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, wa Yahya, da annabi Yahya alaihi salatu wassalam. Zulman, suka kashe sukan zalunci. Zalika, Allah ya ce wannan bima asau, saboda zunubin da suke na saɓan Allah, wa kanu ya'taduna, daman su sun kasance suna ƙetar iyaka Allah. Allah zai ce kaza, su kuma su zaɓa. Allah zai ce kaza, su ƙetare. Allah zai ce a yi, su ƙi. Allah zai ce a bari, kuma su ƙi bari. To wannan kine ya tajawazuna al-hadda, suna ƙetare iyaka, fil ma'asi, a cikin sabon Allah. Wa karrarahu, Allah maimaita wannan zalika bima asau, ya maimaita duk ta'kid dan ƙarfafa magana, dan ƙarfafa cewa fa ba abin da suke yi fa ya kai matuƙa na wajen ƙetare iyaka Allah madaukakin sarki. Domin su bani Isra'ila nan akwai lokacin da suka kashe annabi 70, annabi 70 suka kashe su, kuma suka ci kasuwarsu ba wata matsala. Kuma sai da aka samu salihan bayi 300 cikinsu, daga su yi musu nasiha su ma suka haɗa da su, kuma lahiya lau aka ci gaba da hidimomi, ba wani tashin hankali, ba wani damuwa, ba wani nuna me zai je ya dawo. Haka halin bani Isra'ila yake. Allah ya sauke. Sai Allah ya ce mi gaba.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki a yake gaya mana cewa innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah yake cewa innal ladzina amanu, lallai waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, bil anbiya'i, da annabawa, min qablu, tun kafin su waɗannan a nasaran, an gane ko? Tun kafin su waɗannan nasaran su zo na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, shine min qablu. Wallazina hadu, da waɗanda suka yi addinin Yahudancin na gaskiya suka ba Annabi Musa. Wan nasara, da waɗanda suka yi nasaranci, wasabi'ina, da waɗanda suka addinin sabi'awa, su ne ɗa'ifatun minal yahudu awon nasara, wasu jama'u ne daga Yahudawa ko kuma nasara. To, a wancan lokacin idan sun yi addinin yadda annabawan suka zo da shi, to falillahi alhamdu, to sun samu nasara kuma sun samu kusanci wurin Allah. Amma yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya su Yahudu ko a Yahudawa ko Nasara, yanzu ga Annabi ya zo, man amana minhum, duk wanda ya imani daga cikinsu, ba Yahudi ya aja saƙon Annabi Musa ya zo ga Annabi Muhammad ya zo, ba Nasari ya aja saƙon Annabi Isa ya zo ga na manzan Allah, shi ake yi yanzu. To shi yasa Allah sai ce man amana minhum, duk wanda ya imani daga cikin su, billahi, da Allah, wal yawmil akhir, kuma sannan ya yi imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar tashin alkiyama, fi zamanin nabiyina, a zamanin annabin nan namu Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi shari'a, bi zamanin nabiyina ko, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, bi shari'ati, da shari'an manzan Allah ba shari'ar shi ba. To Allah ya ce falahum ajruhum, su waɗannan ladarsu ta tabbata gare su, ai sawabu a amalihim, ladaidakin a Ladan sawabu, lada ta amalihim, ayyukan su ta tabbata inda rabbihim, wurin ubangijinsu. Can sun yi wancan addinin, kuma yanzu sun yi wannan, duka za su samu lada. Sannan kuma bugu da ƙari, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su nan duniya, wala hum yahzanun, kuma a lahira ma ba za su yi bakin ciki ba. Nan ne me ma'ana wala khawfun alaihim? Babu tsoro gare su a nan duniya, ma'ana ko tsoron ya zo musu, to tsoro ne wanda za su samu lada, ai saboda su mu'minai ne ko? Wannan ba yana kora wani mutum ba zai samu wani tashin hankali ko firgici a cikin duniya. A ko da tsoron ya zo mai a duniya, to ba sunan shi tsoro ba, zai samu nasara da daraja da ɗaukaka wurin Allah. Kamar yadda dama Allah ya gaya mana ko wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa bashshir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga kenan a rayuwar duniya mumini musiba tana iya samun shi, tsoro yana iya samun shi. Nan ana nufin ko da tsoron ya same ka a nan duniya, to wannan tsoron da tashin hankalin ba za ka yi asarar shi ba, Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. Sannan kuma ita lahira an je shi kuma nan ai ga mumini babu saurin bakin ciki ko wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba. Wasu ma suka ce daidai na innal ladzina amanu, waɗanda suka yi lalle, waɗanda suka yi imani bil anbiya da annabawa min qablu, kafin wannan can ga ya ce maka min qablu.
إن الذين آمنوا.
Da ya ce min annal ladzina amanu.
هذه الآية معترضة بين قصص بني إسرائيل.
Wannan ayar abin bijirowa ce Tsakanin kissa ta wato ainihin Bani Isra'ila.
قوله من قبل.
Da ya ce min qablu.
أي قيل بؤسة النبي محمد.
Ai qablu bi isatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nan da aka ce wanda suka yi imani da malam kaddara min qablu din, ana nufin kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam.
كبحيرة الراهب.
Kaman Bahira arrahib ɗin nan, shi wannan Bahira din ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Bahira din bai taba sakowa daga inda yake bauta, amma ranar da ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ayar Qurayshawa sun taho da shi, sai da ya baro inda yake ya sako da kanshi, ya sako da kanshi, ya gabatar da bayani akan manzo Allah, ya ce ina baban wannan yaron, a kakan shi ne ko? Ya tashi ya nuna ga yana, ya ce bai yi wa baban shi ya rasu. Ya ce ƙarshe dai ya gwada mai cewa wannan fa shine annabin ƙarshen zamani, idan har Yahudawa suka fahimce shi suka gane shi, to za su iya kashe shi, don haka ya hattara da shi. Kaga tun a wannan lokacin yayi ne ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Bahira. Sai kamar arrahib din wa Abu Zarr al-Ghifari, da Abu Zarr al-Ghifari shi ma irin haka.
ورقة بن نوفل.
Da Warqat dan Nawfal ɗin, wanda shi wannan Warqat bin Nawfal din yana ma cikin waɗanda za a ce suna da alaƙa da Sayyida Khadija mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan an tafi an tafi, akwai inda suka haɗa kakanni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan annabta, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam awwal ma budi bihi min al-wahyi ar-ru'ya as-salihatu, fa kana la yara ru'yan illa ja'at mislu falaq as-subh, thumma hubbiba ilayhi al-khala, fa kana yaqlu bi ghar al-hira wa yatahannasu fihi muddat al-layali zawat al-adad. Har dai zuwa hadisin dogo ne, yana cikin hadisai dogaye a cikin Sahih Bukhari. Shikenan manzon Allah ya zama yana yin ibada a kogon Hira har a wa'azi a mai da suna, har mala'ika ya zo mai. Da mala'ika ya zo mai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo wurin matar shi Sayyida Khadija. Da ya dawo wurin Sayyida Khadija, yake ce mata: "Laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoron akai na kila wani abu ne wanda zai cutar da ni zai same ni." Sayyida Khadija, saboda ta san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi mai tambari da waɗansu abubuwa guda biyar.
Kafin ta yi mai tambari da wasu abubuwa guda biyar, har sai da ta yi rantsuwa ta ce: "Wallahi la yukhzika Allah abada, Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba har abada ya Rasulullah." Take cewa: "Innaka latasilur rahima wa taksibul ma'duma wa taksibul ma'duma wa taqru dayfa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq." Ta mai tambura da abubuwa dai guda biyar, ta ce: "Ya Rasulullah, innaka latasilur rahima, kai kana sada zumunci, wa taksibul ma'duma ko kuma kana taimaka ma wanda bai da shi." Kuma take cewa: "Wa tuqru dhaifa, kana yin garar baki, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma kana taimako akan al'amura na gaskiya. Dan haka Allah ba zai taba wulaƙanta ka ba ya Rasulullah." To daga nan gurin suka je gurin manzon a sai da Khadija ta tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurin Waraqat bin Nawfal. Da ta je wurin Waraqat bin Nawfal, Waraqat bin Nawfal sun yana zaune, sai da Khadija take cewa: "Isma'a min ibn akhika, ka saurari bayani daga ɗan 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 uwanka." Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Waraka ya tambaye shi: "Me kake gani?" Manzon Allah ya mai bayani, kaji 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 kaji. Sai ya ce: "Hazan namus allazi anzala Allahu ala Musa." Yace wannan wahayi ne irin wanda Allah maɗaukakin sarki ya saukar wa annabi Musa. Ya laitani kuntu jaza'an iz yukhrijuka qaumuka, dama a ce kai ci, dama a ce ina da ƙarfi da samartaka ta lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garin Makka ɗin su kore ka. Manzon Allah ya yi mamakin yadda yake da mutanen Makka, ya ce: "Awa mukhrijiyahum, yanzu nan mutanen Makka za a zo akwai ranar da za su ce su kore ni in bar garin nan?" Sai Warqata yake ce mai: "Ai lam ya'ti rajulun qaddu bi misla ma ita bihi illa udiya." Ba a taɓa samun wani mutum wanda ya zo da irin kwatankwacin abin da ka zo da shi ba face sai an tsane shi. Shikenan Warqa bayan ɗan lokaci kaɗan sai ya rasu. Kaga wannan yana nuna me? Ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ma a ce ma manzon Allah "Ya ayyuhal muddansir qum fa anzir" ko lokacin ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ɗan wannan jinkirin kafin wannan aya ta sauka ta cewa Annabi ya zo ya gargaɗi, a lokacin ne a shi wannan Warqa ɗin ya samu wafati, ma'ana ya rasu. Sai kamar wa kuma?
وسلمان الفارسي.
Kamar Salman al-Farisi. A Salman al-Farisi mutum ne wanda yake a garin Farisa. Shi ma a cikin al'amarin musulunta shi akwai abin al'ajabi sosai. Kamar yadda aka samu bayanin shi, Salman al-Farisi yake cewa: "Ni mutum ne ɗan garin Asbahana." Asbahana ɗin ma ya ce sunan alƙaryar mu Jayyana. Kuma yake cewa a garinmu ma wa kana abi duhkanar ƙarya wa agana ahalaha ginan wa a'lahum manzilatan. Yace babana shine sarkin garin, kuma duk wani mai kuɗi a garin babana ya fi shi kuɗi, kuma sannan duk wani maɗaukaki mai faɗi a ji to ƙasan babana yake, babana ya fi shi wannan. Ya tattara waɗannan abubuwan guda uku: baban shine duhukanin ƙarya, kuma sannan shine mai kuɗin garin, kuma sannan ba wani mai kuɗi ko wani maɗaukaki a garin da zai yi magana sama da tashi. Ai akan samu kaga cewa mutum mai sarauta ne, amma akwai waɗansu a garuruwan a garin da yake ɗaga ma dole ya saurare su. To ya ce shi baban shi bai da wani wanda ya fi shi. To baban Salman al-Farisi a lokacin da ya haife shi ya so shi so na rashin lissafi, ma'ana ya so shi so matsananci. Dan har Salman al-Farisi yake cewa babana yana mun kulle kama tuhubasul fatayat, kamar yadda ake ma 'yan mata kulle, kamar yadda ake ma mata kulle, yace haka baban shi bai son ya fita. To Salman al-Farisi daman da shi da iyayen shi da jama'ar shi mutane ne waɗanda suke bautar wuta. An fahimta ko? Wuta suke bauta mawa. To saboda kullen da ake ma Salman al-Farisi, shi ya kasance ma saboda tsananin ibada shi ne yake ɗaukar ɗawainiyar Rura wutar da ake bauta mawa, ma'ana hura wutar ƙarƙashin jagorancin shi take. Kamar yanzu a ce kana da zamtar masallaci, sai a ce ga makullin masallaci, duk wani harkar masallacin an san ba matsala. Salman al-Farisi ya ce saboda ƙoƙarin da yake yi, bai taɓa yarda wutar ta mutu ba, ko dare ko rana, wannan wuta ko da yaushe yana ba ta kulawa da duk yanda za a yi in ka zo sai kaga tana ci. To ya kasance baban Salman al-Farisi yana da wata garka, kamar a ce ko lambu haka ko makamancin wannan. To a wannan lambun yakan je ya anshi balas na kayayyakin da ake saidawa, shi ke kula, shi baban Salman al-Farisi, duk da yana da wannan girma da sarauta. Kullum shi ke zuwa da kanshi. Sai ran nan wani ikon Allah sai ya sanya Salman al-Farisi, a sai sanya baban Salman al-Farisi ba zai samu zuwa, wani abu ya shagaltar da shi. Sai ya ce ma Salmanu, to yau ka tafi ka wakilce ni, duk abin da nake yi kai, ni yau akwai uzuri, ba zan samu zuwa. An gane ko? To shikenan, Salmanu ya taho bisa hanya, ga yanan yana tafiya. Yana tsakar tafiya sai ya ji sautin wasu nasara a cikin cocinsu suna kala irin bautarsu. Da yana shiga ya ji irin sautin mai daɗi, kuma ya ga suna sallah irin sallar su, yayi tsaye ya ce duk yanda za a yi wannan addinin ya fi addinin wanda muke bauta mata. Bai bar gurin ba har sai da rana ta faɗi. Da rana ta faɗi zai dawo, sai yake tambayan mutanen coci, wannan addinin naku ina ne tushen shi, kamar daga ina ya faro? Sai suka ce mai garin Sham. Sai ce to shi ke. Bayan ya dawo gida, da Salman al-Farisi ya dawo gida, mahaifin shi ya ce me ka aikata, ya al'amura da sauransu, abin da na sanya ka? Ya ce baba, ban je ba. To ina ka je? Ya ce bisa hanya na gamu da wata coci, na ga kalan bautar da suke, kuma wannan bautar da suke yi ta fi mu girma, ta fi mu daraja. Baban ya razana, ya ce kai, kakka kuskura, addinin ka da addinin iyayenka na bautar wutar nan shine addini. Ya ce ai ba zai yiwu ba. Baban nan gurin yasa aka samu mai sarƙa da mari, ya ɗaure shi, ya ɗaure shi inda ba zai iya zuwa ko ina, in fitsari zai yi ko bayan gari ko wani abu, sai dai an kwance shi da masu tsaron shi. To wani abin ikon Allah, a ran nan sai Salman al-Farisi ya samu wata dama, ba kowa gurin shi, sai ya aiki wani ya ce a je cocin nan a gaya ma mutanen cocin nan, duk ranar da aka samu wasu mutane za su je Sham, da Allah a zo a gaya musu. Aka je aka gaya musu. A kwana a tashi kawai sai ga wasu mutane za su tafi Sham. Sai aka turo a ɓoye aka gaya ma Salman al-Farisi. Shikenan Salman al-Farisi ya yi hikima, ya yi ‘yan dabaru, ya warware wannan ɗauri wanda baban shi ya sa aka mai damari. Da ya ɗaure, bai kuɓuce ko ina ba sai wannan coci. Yana zuwa wannan coci, kaga a kiris kenan ya karɓi ne addinin nasaranci ko, tunda lokacin shine daidai. Yana zuwa coci, suka haɗa shi da wannan mutane, ba su zame ko ina ba sai garin Sham. Da Salman al-Farisi ya je garin Sham, sai yake tambaya a wannan garin masu addinin nasaranci, da Allah waye jagora wanda ake gani shine mutumin kirki na ƙarshe? Sai aka gwada mai limamin coci, limamin wata coci. Kamar yanzu a ce sai a kai ka gidan limamin masallacin Juma'a. Shikenan Salman al-Farisi ya je, da ya je ya karanta mai duk halin da yake ciki, ya ce na zo ne gurinka don in addinin nasaranci, in ma hidima kuma in yi ilimi. Salman al-Farisi ya gaya mai haka. Sai wannan mutum ya ce to babu wani abu, ka zauna nan. Ya zauna wurin shi, suka ɗau tsawon lokuta, sai rashin lafiya ta kama shi. Amma kafin rashin lafiya ta kama wannan mutumin, Salman al-Farisi sai da ya gane yana da wata muguwar ɗabi'a. Me muguwar ɗabi'a? Ashe kirkin shi bai hana shi cin haram. Yana ma mutane wa'azi a rinka ciyar da al'umma, amma kuma shi idan ya tashi, in sun ba shi kuɗin sai ya ɓoye, bai ba al'umma. In ya gama wa'azin a yi taimako a ciyar, sai su ba shi kuɗi, in suka ba shi sai ya ɓoye. Sai da ta kai ga sai da ya cika zinarai, zinari, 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 sai da ya tulu bakwai, kamar a ce jaka bakwai ta kuɗi.
Jakunkuna guda bakwai. Shikenan bayan yana rashin lafiya sai ya mutu. Wayannan mutanen garin Sham suka zo za su yi mai sallah. Sai Salman al-Farisi ya ce, ina da magana. Suka ce, me maganar ka? Ya ce, wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne. Dalili kuwa yana horon ku da ku rinka sadaka, kuɗin da kuke tattara mai bai ba da sadaka, shi ke cinyewa. Yanzu haka akwai tulu bakwai cike da zinarai irin waɗanda kuke bashi, bai ciyarwa. Suka yi mamaki, malam kaza kaza. Ya ce, a in kuna ja mu je in gwada maku. Suka ce, to mu je. Ana zuwa ya gwada musu, ya ce gashi. Suka ga i tabbas kuɗin ne bai ciyarwa ɗin da suke bashi. Ana shi kenan suka ce to ba za su yi mai sallah ba, ba za su yi mai sallah ba. Suka rataye shi, suka jefe. Ana nan bayan mutuwar wannan sai aka kuma naɗa wani matsayin shi ne jagora a garin. Sai Salman al-Farisi ya je shi ma ya same shi, ya mai bayani, kaji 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 kaji. Ya ce to ka zauna wurina, babu matsala. Salman al-Farisi ya ce da na zauna wurin wannan mutumin na biyu, na sami mutum ne mai tsoron Allah, mai yawan ibada, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ya faɗi alkhairan shi da yawa. Ana nan sai rashin lafiya ta kama wannan mutum. Da Salman al-Farisi ya ga alamun rasuwa zai yi, sai ya ce mai, ka ba ka yi mani wasiya, ko da bayan ranka wurin wa ya kamata in zama, wurin wa ya kamata in zamo irin ka? Sai ya ce to duk garin nan dai gaskiya ban tunanin akwai iri na, amma ka je wani gari bayan na rasu inda ake ce ma Mosul, duk ɓangaren Sham ɗin ne. In ka je akwai mutum kaza kaza kaza, ya siffanta mai shi. Bayan ya rasu ya je garin Mosul ya samu wannan mutumin, duk ya gaya mai labarin shi. Shi ma nan ya tsaya yana ta mai hidima, yana addinin nasaranci. Rashin lafiya shi ma ta kama shi, shi ma ya tambaye wasiya bayan ran shi ina zai je. Ya ce a nan garin babu irina, amma ko da na rasu akwai wani irina a garin Nasibina, ka je can ka zauna tare da shi. Bayan rasuwa wannan ya tafi Nasibina ya samu wancan, shi ma nan ya ta mai hidima, yana addinin nasara yana kuma ilimi. Shi ma rashin lafiya ta same shi, da zai mutu ya zo ya ce yana neman wasiya, a wurin wa zai je ko bayan ran shi? Ya ce kaji kaji kaji, gaskiya duk garin nan babu irina, amma ka je wani gari wanda ake ce ma ko Umara, garin sunan garin, shi ma duk ɓangaren Sham ɗin ne. Shi kenan bayan rasuwa wannan ya je gurin wannan shi ma a garin da ake ce ma Umara ɗin. Shi ma nan ana nan ana nan rashin lafiya ta kama shi. Da rashin lafiya ta kama shi ma ya ce ya mai wasiya. Ya ce to gaskiya yanzu dai a bisa doron ƙasa bakin sani na duk wanda ke addinin nasaranci ban tunanin akwai masu kyautata shi kamar ni da kai, babu, ban san gurin wanda zan tura ka. An gane ko? Sai yake ce mai amma labari ya tabbata annabin ƙarshen zamani ya kusa bayyana, kuma zai bayyana a Jaziratul Arab, ƙasashen Larabawa, wa hajara ila ardin zati nakhlin wa harratayn. Zai yi hijira ya koma wata ƙasa ko wani gari wanda wannan garin ma'abocin dabinnai ne, sannan kuma yana da manyan duwatsu guda biyu, shine garin Madina. Da ya siffanta mai garin Madina. To shikenan a sai wannan mutum ya rasu. Da wannan mutum ya rasu, daman Salman al-Farisi zaman da ya gurin wannan mutumin na ƙarshe wanda ya siffanta mai garin Madina, ya ɗan nemi kuɗin shi har ya samu shanu da ‘yan tumakan shi. Yana nan yana rayuwa wannan garin, bai san wurin wanda zai je irin ubangidan shi ba wanda ya rasu ko malamin shi. Sai ga wasu mutane za su tafi a cikin Larabawa na Jaziratul Arab, sun dawo kasuwanci. Sai ya ce musu, in har za ku kai ni yankin ku na Larabawa, to waɗannan shanun nawa da tumakai na da komi duka zan ba ku. Suka ce to ba matsala, mun yarda. Sun tafi da shi, an je daidai wani wuri da ake ce mawadul qura, duk da yankin ne. Kawai dai suka saida shi, suka ce ai bawa, suka ci amanar shi, suka saida shi matsayin bawa gurin wani Bayahudi. Salman al-Farisi ya haƙura ya zauna matsayin bawa gurin wannan mutumin, yana ta mai bauta, yana ta mai irin abubuwa ne na bayi. To wannan bawan, wannan mutumi da ya saye shi, shi kuma yana da dangi Yahudawa cikin Banu Quraiza a garin Madina.
Yana da dangi a garin Madina cikin Yahudawa. To ana nan Salman al-Farisi yana gurin wannan Bayahuda yana mai bauta, sai dan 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 uwan wannan Bayahudan ya zo daga garin Madina, sai ya ga Salman al-Farisi, sai ce ai wannan bawa mai kirki kaza da kaza ne, zai hana ka saida mun shi? Sai ya saida masa, sai ya saida mai shi. An gane ku? A garin Salman al-Farisi Bayahudan ina ya saye shi? Bayahudan Madina. Ya tafi da shi. Suna tsakar tafiya kawai sai Salman al-Farisi sai ya waye gari, sai ya gan shi irin garin da wannan ubangidan ya siffanta mai kafin ya rasu. Ya yi farin ciki, ya ji daɗi, ya ji daɗi. Salman al-Farisi ya ce haka na ci gaba da bauta a garin Madina, yana bauta, yana bauta. Ya ce bai samu labarin Annabi Muhammadu saboda yana cikin Yahudawa, kuma sannan sha'anin bauta ya shagaltar da shi, bai da 'yanci. To sai wata rana shi da ubangidan shi suna lambu, ubangidan ya sa shi ya hau da bino ya mai aiki. Salman al-Farisi yana tsakan yi mai wannan aikin saman dabino, kawai sai dan uwan wani wani dan uwan ubangidan shi ya zo ya ce tur da mutanen Madina, tur, wai yanzu suna can sun taru a wuri kaza, wai suna jiran wani mutum zai zo wanda yake rai cewa shi annabi. Salman al-Farisi yana saman dabino, kunnen shi ya ji wannan aiko, sai kyarma da murna ta kama shi, ya sauko. Da ya sauko ya ce a id alayya khabara ma za ta ko, ya ce me kake cewa? Ƙara maimaita min wannan labarin. Sai ubangidan ya mai tsawa har ya mara shi, ce cika ba mata da kai da aka saka aiki ba mu banza kaza da kaza, ya gaigaya mai magana. Salman al-Farisi ya tafi ya ci gaba da aiki. Da ya gama aiki, ɗan dabinan da aka bashi, sai ya zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya durƙusa ya ce ga dabino. Ya ce na ji labarin cewa kai bawa ne salihi na gari, kuma kai baƙo ne, ka taho da sahabbai, to ga sadakar dabino na kawo, wannan dabinon na kawo maka shine sadaka. Dama ubangidan ya ce mai bai cin sadaka, yana cin hadiya, sannan kuma yana da khatimin annabta tsakanin kafirin shi. To da ya kama manzon Allah wannan sadaka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusantar da ita ga sahabbai, shi ya kici, bai ci ba. Sai Salman al-Farisi a cikin ransa sai ya ce alhamdulillah, na ga alama ta ɗaya wacce ubangida na gaya masa. Ana nan washe gari sai ya ƙara samu dabino, sai ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga dabino, na ji labarin an ce kai baka cin sadaka, saboda haka gashi hadiyya ce na kawo. Take yanke manzon Allah ya ci, sahabban shi kuma suka ci, aka ci tare. Ya ce to na ga na biyu. Sai washe gari sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya samu manzon Allah, a lokacin manzon Allah yana lulluɓe da bargo, ya rufe mai kafaɗa inda ya kamata ya ga khatimin nubuwa ɗin. Kaga ai ya ga alama guda biyu ko ta ƙarshe yake jira ya gani. To da ya zo ya sallama wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ansa. Sai Salman al-Farisi ya ta ɗan waiwayo, ya kalli nan, ya kalli nan. Sai manzon Allah ya fahimci, ka san manzon Allah basiru bi sirril qalbi, basiru bi sirril ghaib qabla kiyani. Sai Allah ya gwada wa manzon Allah wanda ke cikin zuciyar Salman, ya gane cewa so dai yake ya ga kafaɗar shi dan ya ga khatimin annabta ne. Sai manzon Allah da kanshi sai ya saki bargon, an gane ko? Sai ya saki bargon, ya buɗe gurin da kanshi. Sai Salman da Farisi ya ga wannan khatimin annabta a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya durƙusa gaban manzon Allah yana kuka, yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Yana kuka, yana sumbanta ƙafafuwan Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce me ya faru? Salman al-Farisi ya gaya mai labarin shi baki ɗaya, kaji kaji, ni ɗan ɗan sarki ne a ƙasa kaza da ake bautar wuta, ina da kaza, na yi kaza, na zauna kaza, duk dan mu haɗu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Manzo Allah ya murmushi ya ce zai ko burge ni wannan labarin naka da ka gaya mu, in tara sahabbai na ka ba su wannan labarin, ka ba su wannan labarin. Manzo Allah ya tara sahabbai ya ce ma Salman al-Farisi bismillah, ba su labarinka. Salman al-Farisi ya zayyana musu labarin shi baki ɗaya na rayuwar shi, abin da ya same shi. Suka yi mamaki, suka yi mamaki. To a gabansu sai manzon Allah ya mai wani stamp, Yace law kana al-iman mu'allaqun bis-surayya latanawalahu rijalun min ha'ula'i. Yace da a ce imani zai zama rataye a can bisa tauraron Surayya can sama, sai manzo Allah ya ce lana rijalun min haula, latanawalahu rijalun min haula'i, da wasu mazaje. Kaga farko manzo Allah ya kawo asigan na kira ko da ya ce latanawalahu rijalun min haula'i, da an samu wasu mazaje sun je sun samu wannan imanin, sun cacime shi, sun yarda da shi. Kowa sai ya shiru. Kaga ai na kira annabi yayi ko, sai ya ce min haula'i, amma cikin waɗannan sai ya ɗora hannun shi bisa jikin Salman al-Farisi. Kenan Salman al-Farisi ya zama ɗan gida. Aka zo a uban gidan da ya lura da ya musulunta, ya sa mai karan tsana, ya takura mai. Sai Salman al-Farisi sai ya nemi ya zama ɗa. Sai ya ce mai, to in dai kana son ka zama ɗa in ‘yanta ka, to akwai sharaɗi, akwai sharaɗi. Ya gaya mai wasu tarin zinarai masu yawa wanda bai da hanyar samun shi. Kamar yanzu baka mallaki 100,000 ba, sai a ce ka bayar biliyan 1. Da Allah ina za ka sa kanka? To haka yi Salman al-Farisi, ya ce mai haka. Sannan kuma ya ce na biyu, sai ka shuka dabino, kuma dabinan sai ranar da aka waye gari ya girma, ya yi ɗiya, kuma ɗiyan sun isa ci, sannan za ka zama ɗa. Da Allah ya haɗa za a haka ta faru. Ko kai ne yanzu aka ma haka, za a ce ka shuka dabino, kai za ka yi ta noman shi, ka kula da shi, sai ranar da ya zama ɗa sannan za ka, sai ranar da ya yi ɗiya sannan za ka yanto, kuma sannan ka kawo tiriliyan 1, ina kake da su? Salman al-Farisi ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, kaji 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 kaji. Sai manzon Allah ya ce masahabbai, ku taimaka ma ɗan uwa. Daman dabinan cewa ya dole itace 40, itace 40 za a yi, kuma su ma sai in sun yi. Sai manzon Allah ya ce ku taimaka ma ɗan uwanku. Wannan ya taimaka ma Salman al-Farisi da icen da shi uku, wannan biyar, wannan kaza, har dai suka cika 40. Wanda ya ce sai an je an dasa mai a lambun su. Shikenan ranar da za a je da shi, ga kaya sun haɗu, sai manzon Allah ya kira Salman al-Farisi, yake ce mai, in an je faƙir laha wala tada'a minha shay'un hatta ada'ahu bi yadi. Yace Salman, in an je wannan dashen babu laifi sahabbai duk su kama maka a yi ramummukan da za a dashe dabina, amma da sharaɗin in kun gama ramin, wala tada'a minha shay'un, kada wani ya kuskuren ya ce bari ya dasa ko ɗaya cikin 40 ɗin nan. Manzon Allah ya ce hatta ada'ahu bi yadi, hannuna ne zai dasa wannan duka 40 ɗin. Ya ce ni zan dasa su da kaina. Shikenan Salman al-Farisi aka je aka yi rami, aka yi ramumuka, aka yi ramumuka kwara 40. To dan Allah ya gwada wani abu, Sayyidina Umar yana cikin waɗanda aka je da shi. To tana yi wa Sayyidina Umar bai ji sanda manzon Allah ya ba Salman al-Farisi wannan saƙon ba. Shi Sayyidina Umar da aka gama ramumukan sai ya ɗau guda ɗaya ya dasa, ya ɗau guda ɗaya ya dasa. Kaga sauran nawa kenan? Ƙwara 39. Da aka zo manzon Allah bai ce komi ba, dan nan ma a gwada maka wata mu'jiza da za ta bayyana. Da ya ce komi ba, ai ya san an dasa. Ya kama duka duk wannan 39 shi ya dasa su da hannu ne. Sai aka ɗauki wani lokaci daidai sanda ya kamata a ce dabinan yayi. Sai manzon Allah ya ce masahabbai ku je a je a yi kewaya a ga gona ya take. Ai manzon Allah ya lamuni dole sai sun yi kafin shekara. Da aka zo sai aka ga dabunnan duk sun girma sun yi ɗiya, kuma kowanne ɗan ɗan shi ya isa ci, sai guda ɗaya ita ta ƙi, wacce sai da na Umar ya dasa. Sai manzo Allah ya matsa kusa da ita tare da sahabbai, yake cewa ma sha'an hazihi nakhla, me al'amarin wannan dabino? Yace mu muka ce ta ɗiya mun dasa ta kuma ta ƙi. Sai Salman al-Farisi ya sauri ya ce garasa ha Umar, ya Rasulullahi, ai ba ku kuka dasa ta ba, Umar ne ya dasa ta. Sai manzo Allah ya ce haba, ko in ji fa. Take yanke Annabi sallallahu alaihi wasallam fa naza'a bi yadihi summa garasa. Manzo Allah ya hidda ta da hannun shi ya maida kuma ya dasa. Ruwaya sai aka ce fa hamalat fi amiha, Ita ma wannan dabinan cikin wannan shekarar bata ɗau wani lokaci ba ta girma, ta yi ɗiya, ta yi ɗiya kuma suka isa ci. Shikenan Salman al-Farisi ya kuɓuta daga nan gurin. Ana nan kuma sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani zinare bai wuce girman kwai ba, bai wuce girman kwai ba. Manzon Allah ya ce, ina Salman, aina Salman al-Farisi al-faqir al-muhtaj, ina Salman al-Farisi nan mabukaci ya zo. Yana zuwa manzon Allah ya ce mai, ga zinari, je haka. Salman al-Farisi ya ga wannan zinaran yaushe zai yi daidai awan zinaren da aka ce ya kawo, amma dai ya hora Annabi Muhammad. Ana zuwa ya ba wannan ubangidan shi, ana aunawa sai aka ga ya yi daidai da yadda ubangidan nashi yake so. Salman al-Farisi ya zama. Manzon Allah ya ce da gwargwadon girman dutsen Uhud ya ce a kawo mai na nauyin zinari, to wannan zinarin da ya ba Salman al-Farisi sai ya kai gwargwadon girman dutsen Uhud. Salman al-Farisi shikenan ya dawo ya zama ɗa cikin al'ummar musulmi. To haka al'amuran suka tafi ga Salman al-Farisi. Shi yasa can Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wa utika Salmanu bi shauqi habibina wala tatanaha law mala'atul mujallada. Yace an yanta Salman al-Farisi dalilin ƙauna da shauƙi da soyayyar Annabi Muhammad. Kaga wannan cikin mu'jizoji ko? To kaga Salman al-Farisi kaga yayi imani da manzon Allah, shi ma yana cikin wanda suka ba da gaskiya da manzon Allah min qablu, tun kafin mi annabin ya bayyana. Tunda ai kaga ubangidan nashi na ƙarshe yana gaya mai, kaga gaba ɗaya azama shi sai ta fita akan nasaranci, kawai ya ci gaba da dakon ya zo yana sauraron zuwan Annabi Muhammad, kuma har aka maida shi bawa, bai yi fushi ba ya dawo gidansu, duk da mahaifin shi mai arziki ne, bai yi fushi ba, ya haƙura a matsayin bawa wanda ya san da ya dawo baban shi ya fi so fiye da komi, amma ya haƙura ya je ya yi bauta kuma ya rasa dukiyar shi saboda Annabi Muhammad. To shi ma yana cikin wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya gamu da manzon Allah ko tun kafin bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka datar da mu.
Wa Qussu bin Sa'ida.
Kaman Qussu bin Sa'ida, kaga shi ma Qussu bin Sa'ida mutum ne wanda yake a mai abun mamaki, shi kuma ya rayu lokacin jahiliya. Ma'ana duk da ya yi ƙarni tare da manzon Allah, ya yi ƙarni tare da manzon Allah a lokacin shi Qussu bin Sa'ida ɗin nan yana da waɗansu khasa'is. Gashi jahiliyun ne, lokacin jahiliya ya rayu, amma yana da waɗansu abubuwa na mamaki. A lokacin yana cikin mutanen da suke hana bautar gunki. Ba a yi wahayi ba, ba wani littafi, amma bai yadda da bautar gunkin da Larabawa suke ba, yana hana su. Kuma sannan yana da waɗansu abubuwa ni guda huɗu ne ko guda biyar wanda duk duniya shi ya fara yin su. Kuma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama sunna a musulunci, kuma har yanzu ana abu. Na farko, awwalu man qala fi khutbatihi amma ba'd. Qusu shine farkon wanda a khutba, in za a yi khutba, shine farkon wanda ya fara cewa amma ba'd. Har yanzu ba ana cewa ba? Kuma zuwan musulunci ma manzon Allah yana haka ko, amma ba'd. Sannan wa awwalu man qadaba ala sharafin, shine farkon wanda aka taɓa yi ma mumbari ya hawo ya huɗu. Biyu kenan ko? Sannan kuma wa awwalu man ittafa ala al-asa aw awwalu man ittafa ala al-asa aw sayfi inda al-khutba, shine farkon wanda ya riƙe sanda ko ya riƙe takobi wajen huɗuba. Irin wannan sunna da za ka ga ana yi, ana huɗuba, wajen huɗuba ya riƙe sanda, shine farko. Sannan wa huwa al-qa'il al-bayyinata 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Kaga hadisi ne ma ko? Shine farkon, domin lokacin mutane suna kawo mai hukunci, to shine farkon wanda ya ce al-bayyinatu 'ala al-mudda'i, kawo shaidu ya tabbata ga wanda ya ƙara. In aka je wurin alƙali ka ce kana bi na kuɗi, to dole alƙali ba zai ce kawai in biya ka kuɗi ba, sai ya ce to kawo shaidunka kana bin Hayatu kuɗi. Kaga shine albayyinatu alal mudda'i, shaidu ga wanda ya mi ƙara, wal yaminu ala man ankara, rantsuwa kuma ta tabbata ga wanda yawa Wanda ya inkari. Shi kuma kaga idan aka ce ka kawo shaidu, sai mai bi na kuɗi sai ya ce bai da shaida, shi Allah ne shaidan, sai a ce ai Allah ma shaidan kowa ne. To shikenan sai a ce mai a karantse da Allah, karantse da Allah cewa ba abinka. Kaga shine wal yaminu alaman ni alaman ankara. To shi ya fara faɗin wannan abubuwan, Qussu bin Sa'ida, wa'annan abubuwan. Kuma sannan yana da waɗansu abubuwa wanda zaka ji akwai kalmomin da ya magana da su har Alƙur'ani da suka zo iri ɗaya har a cikin Alƙur'ani. Yana da wata shahararren kutuba da yayi wacce yake ma mutane, ya kaji yana cewa ya ayyuhan nasu isma'u wa'u man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa atin atin laylin dajin was sama'i zatil abaraji wan nujumun tazhar. Zaka ji yana cewa ya ayyuhan nas isma'u wa'u, ku ji kuma ku kiyaye, man asha mata, duk wanda ya rayu dole sai ya mutu, wa man mata fata, kuma duk wanda ya mutu an rasa shi, wa kullu ma huwa atin atin, duk abin da Allah ya kaddara zai zo zai zo. Yace lailun dajin, ba ku ganin dare da duhu ku gane Allah, was sama wa naharun sajin, ba ku ganin hasken rana ku gane Allah, wal anharu wal azharu, menene yake cewa, ga taurari nan kuma suna da haske. Yace to ba makawa fa akwai ranar da za mu bar duniyar nan. Har yake wa insu baitoci yana cewa fil gabirina awwalina min al-duhur lana basair lamma al mawarid ne laysa laha. Karshe da yake baitoci ne wanda yake yi wanda yake gwada akwai Allah kuma akwai ranar da za a mutu. Kuma yana cewa kaga wannan yana nuna ni yayi imani da manzon Allah tun kafin bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran manzon Allah ya wuce suqul Ukaza, kasuwan nan ta Ukaza, sai ya ji shi Qussu bin Sa'ida din yana kuɗuba. Wannan kuɗuba ce, doguwar kuɗuba ce, fa asna alaihi khaira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai yaban alkhairi, ya ce kai wannan mutumin kirki ne. To haka wa'annan bayan Allah suke. Allah ka datar da mu.
وغيرهم.
Wa gairuhum, da waninsu.
ممن آمن بعيسى.
Daga dai cikin waɗanda sun yi imani da Annabi Isa.
ولم يغير.
Ba su kuma canza addininsu ba.
ولم يبدل.
Kuma ba su musanya ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, kuma suka ba da gaskiya da shi.
حتى أدرك محمدا.
Har kuma suka riski Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وآمن به.
Kuma suka yi imani da shi.
وأما من آمن بعيسى.
Amma waɗanda suka yi imani da Annabi Isa.
وأدرك محمدا.
Suka riski manzan Allah.
ولم يؤمن به.
Ba su yi imani da shi ba.
وذلك مخلد في النار.
To wannan in ya shiga wuta da roman ne. Ai bi shari'ati kullu shari'a kan san ko?
نعم.
Ba ruwan Allah da cewa bisa addinin Annabi Isa kake. Yanzu wannan kiristocin da muke da su, ko da ko sun samu kwafin yanda Annabi Isa yayi addinin haka suke yi, in suka je wurin Allah ‘yan wuta ne kuma khalidi na fiha, madawwama su wanda za su dawwama a cikin wutan. Saboda haka annabi ya zo, babu sauran wani annabin da za a bi. Iyaka dai dole kai imani wancan annabi shi ma annabi ne, kuma Allah ne ya bashi ko la nufarriqu bayna ahadin min rusul. To dole ka yarda da wannan, amma ba magana ka ɗau shari'ar wani annabi kai aiki da ita ma damar dai ba iri ɗaya ta zo da irin tamu ba, an samu muwafaka.
قوله تعالى.
Zancen Allah da yake cewa
ومن يبتغي غير الإسلام دينا.
Duk wanda ya nemi, wato ainihin ya nemi wani musulunci matsayin addini, Allah ya ce ba a taɓa karɓa mai.
فلن يقبل منه. وهو في الآخرة من الخاسرين.
Saboda haka a lahira yana cikin waɗanda suka yi asara. Saboda haka yanzu ba Yahude in ya dawo musulunci ba sunan shi ba Yahude ba, sunan shi musulmi. Ba Nasare in ya dawo ya ban nasaranci ya dawo musulunci, sunan shi musulmi ba ba Nasare ba.
والذين.
Wallazina.
اسم إن.
Ismu inna, sunan inna ne. To ai mu je ko mu je ka a wai lokaci ne. To abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure saboda ƙarancin fahimta, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ya fahimtar da mu daidai ɗin. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Muna roƙon Allah Makircin da Yahudawa suke ma musulunci, Allah ka kawo mana iyakarsu. Allah, in suna da hikimomi, suna da dabaru, suna da ƙarfi, Allah kai kai su, kai kai mu, Allah ga ka ga su, Allah ga ka ga su ne. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Allah, duk wanda za a kama da shi a cutar da musulmai da musulunci, Allah in ya ɓoye yayi, su musulman ba su sani ba, Allah kai ba abin da ke ɓoye maka. Allah kai mana maganin duk wanda zai kama musulunci matsala, alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwanmu da ke gida da asibiti marasa lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da ita, Allah ka ƙara mana, kuma Allah ya ba mu ikon bin shi da lafiyar da ya ba mu. Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Wannan wata da muke ciki, Allah ka sa muna cikin bayin da Allah zai yarda da su, bayin da Allah zai musu gafara da'ima, bayin da Allah zai biya musu bukatunsu duniya da lahira. Allah kuma ya tsare mu daga aikata abin da ke jawo fushinsa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. In cika mun ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Salati 10 ga Annabi.